إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.
جزاك الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, muna wa Allah madaukakin sarki godiya wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya sake haɗa mu a wannan wuri mai albarka, wannan masallaci na College of Nursing. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu ga dukkan alkhairansa. A kamar yadda aka gani, na zauna yau sakamakon kasancewan malam bai gane jikinsa ba, ya nemi da na zo na isar da koda kalma guda. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da za mu faɗa. Kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya da albarka, ya kuma datar da shi ga dukkan alkhairansa. A ‘yan uwa, abin da nake so na tunasar da mu a kai shine, ko maudu'in da zan yi magana a kai shine abin da ya shafi wato zalunci. Zalunci baƙin zunubi ne. Akan wannan gaba nake so na tunasar da kawunanmu, kuma abu ne da ya yaɗu a tsakaninmu. Hakika, ‘yan uwa masu albarka, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta wa kansa yin zalunci, kuma ya sanya wannan abu, wato shi zalunci, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi abu ne haramtacce a tsakanin bayi. Kuma zalunci yana daga cikin zunubi mafi girma, kuma zalunci yana shiga abubuwa da yawa. Zalunci yana nan nau'i-nau'i. Akwai zalunci da ke tsakanin bawa da Ubangijinsa. Bawa ya zalunci kansa ta fiskan Ubangijinsa ta hanyar sanya masa abokin tarayya.
Da haka Ubangiji Allah madaukakin sarki yake cewa inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka zalunci ce, ba zalunci ne wanda yake babba. A dukkan zunubai babu zunubi mafi girma, mafi muni irin shirka, irin yi wa Allah tarayya. Ubangiji Allah madaukakin sarki yana gafaran dukkan zunubai, to amma baya gafaran shirka in har mutum ya mutu a kai bai tuba ba, ya mutu akan shirka a kafirci, in ya shiga wuta ya shiga wuta kenan har abada. Allah ya mana tsari. Saɓanin duk wani zunubi yana ƙarƙashin mashi'ar Allah, ganin damansa, in ya ga dama ya yafe, ya yi wa bawa rahama, in bai ga dama ba kuma ya azabtar da shi gwargwadon wannan zaluncin nasa. Daga baya in ya so a shigar da shi rahamar Allah. To amma ban da shirka. Saboda haka zalunci mafi girma shine shirka. Allah ya mana tsari da shirka. Yana daga cikin mafi girman zalunci, ‘yan uwa, shine qatlum ri'in muslimin bi ghairi haqq, kashe mutum musulmi ba tare da haƙƙi ba, zalunci ne mai girma. A winti haki irdi, ko kuma keta mutuncin mutum musulmi, ka keta mutuncin musulmi, ka ci mutuncin wani musulmi, namiji ko mace, wannan zalunci ne mai girma kuma ana aikatawa. Bal zalika a'zamu hurma wa akbaru jurman min hadmil masjidil haram. Malamai suke cewa zalunci da ya shafi kashe rai ya fi girma, ya fi muni sama da rusa ɗakin Ka'aba. Walizalika fa inna Allaha sayuqifu zalama baina yadayhi. Saboda haka Ubangiji Allah madaukakin sarki zai tsaida azzalimai a gabansa gobe kiyama. Walam yabrahu amakinahum, ba kuma za su bar wurin da suke ba, hatta yaktassa min az-zalimi lil mazlum, har sai Ubangiji ya bi kadi, ya yi kisasi ma wanda aka zalunta, aka cuta daga wanda ya cuta. Hadisi daga Abu Zarrin Jundub ibn Junada, Allah ya kara masa yadda, yake cewa fi ma yarwi yurwa anillah tabaraka wa ta'ala, game da abin da ake rawaitowa daga Allah Maɗaukakin sarki, hadisi ne kudusi. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi. Ubangiji yayi kira yace, ya ku bayina maza da mata, Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta wa kaina zalunci, na haranta wa kaina cuta, waja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sanya wannan zalunci ya zamo abu ne haramtacce a tsakaninku. Ubangiji saboda haka ya ce fala tazalamu, saboda haka kar ku yi zalunci, kar ku yi cuta. To amma sai ya zamo yanzu zalunci ya yawaita, yana shiga gidajenmu, sana'o'inmu, tsakaninmu da abokanmu, wajen mu'amalolinmu. Zalunci yana shiga wurare da yawa kuma yana yawaita a wannan lokaci. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu nisanci zalunci. Zalunci abu ne wanda yake haramtacce, kowa ya sani. Kuma ana samun zalunci tsakanin miji da mata. Wani lokaci miji ya zalunci mace, wani lokaci mace ta zalunci mijinta, wani lokaci tsakanin ɗa da uba, ɗa ya zalunci uba ko uba ya zalunci ɗa, wani lokaci tsakanin aboki da aboki.
Wani lokaci wajen mu'amala. Saboda haka zalunci nan yana gudana a tsakaninmu kuma ya yawaita. To Ubangiji ya ce ya sanya shi haramun wa kansa, kuma ya sanya shi a tsakaninmu abu ne haramtacce. Don haka ya ce fala tazalamu, kar ku rinƙa zaluntan junanku, ku daina zaluntan kanku. Al'imamu Muslim ya rawaito hadisi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakkokin bayi abu ne mai girma, cutar da bayi zunubi ne mai girma wanda Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki baya gafarta wannan, sai dai ka nemi ya yafe ma. Allah yana gafaran zunubai da kai tsakaninka da shi, amma in ka cuci bayinsa to sai ka nemi yafiyansu ko ka maida musu haƙƙinsu. Saboda haka zalunci abu ne mai girma, abu ne mai muni. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa al-muslim akhul muslim la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yakhzuluhu wa la yahqiruhu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa musulmi dan uwan musulmi ne. Saboda haka la yazlimuhu, musulmi bai zaluntan dan uwansa musulmi. ‘Yan uwa, mu duba mu ga yadda rayuwarmu take a yau, ya muke gudanar da rayuwarmu, muna zaluntan junanmu ko ba ma yi? Fiyayyen halitta manzon rahama ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, la yazlimuhu wa la yahzuluhu. Musulmi baya zaluntan musulmi, baya taɓar da musulmi, baya walakanta musulmi. Attakwa hahuna, ya ce tsoron Allah yana nan ne zuciya. Saboda haka annabi ya ce alal muslim haramun damuhu wa irduhu wa maluhu. Akan dukkan musulmi haramun ne jinin dukkan wani musulmi, ya haramta ga kowane musulmi ya zub da jinin wani musulmi. Amma in ka duba yadda ake zub da jini yanzu, abun ba kyau. Annabi ya ce haka nan mutuncin musulmi ga musulmi haramun ne, wani musulmi ya ci mutuncin wani musulmi. Dukiyan musulmi haramun ne, wani musulmi ya taɓa ya ci dukiyan wani ta hanyar cuta, ta hanyar zalunci, haramun ne. Saboda haka wa waƙafar Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran ya tsaya a filin Arfa yana huɗuba cikin mutane waɗanda suka ɗara mutane 100,000 daga cikin al'ummansa, yana cewa a cikin wannan taro a ranar Arfa, a filin Arfa, yana cewa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa al'umma cewa lalle jinanan a tsakaninku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne a gare ku wani ya taba ya zub da jinin wani, ko wani ya ci mutuncin wani, ko wani ya ci dukiyar wani ba tare da daɗin rai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan haramun ne. Ka hurmati yaumikum hadha, kamar yanda wannan rana taku na Arfa take da hurumi. Fi baladikum hadha, a wannan gari naku na Makka mai hurumi. Fi shaharikum hadha, a kuma wannan wata mai hurumi, watan Zulhijja. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai tsaya nan ba, Yanfi kamal al-iman wal islam an kulli man asarra ala aziyatil ibad. Yana kore musulunci da imani ga dukkan mai dogewa wajen cutar da bayin Allah. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna karanta wannan hadisin, yaranmu suna karantawa, matanmu suna karantawa. Annabi yana cewa musulmi shine wanda dukkan musulmai suka kuɓuta min lisanihi, daga sharrin harcensa. Bai cutar da wani da harcensa, bai gaya ma wani bakar magana, bai zagin wani, bai duk wani abin da zai cutar da wani da harcensa. Musulmai duka sun kuɓuta daga harcensa, cutarwan harcensa, wa yadihi, da hannunsa. Bai sara suka, bai zub da jini, bai bakanta wani ta hanyar rubutu da bairo ya cutar da wani, ko da makami, ko duk wani abu da zai da hannunsa. Bai yi duk wani abin da za a kulla na sharri na cutarwa ya cutar da wani musulmi, baya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine musulmi. To yan uwa, mu duba, haka muke, haka muke. Abu ne da ya kamata kowa ya wa kansa hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin musulmi mai cikakken imani, wanda musuluncinsa ya cika shine mai wannan siffar. To mu yi ƙoƙari mu siffantu da wannan siffar. Fala yakunu muslimu musliman haƙƙa, musulmi ba zai taɓa zamowa musulmi na haƙiƙa ba, na gaske, illa iza salimal muslimuna min lisani, har sai sanda ya zamo musulmai sun kuɓuta daga sharrin harcensa, wa yadihi, da hannunsa. Sai sanda ya zamo baya cutar da wani da harcensa, baya cutar da wani da hannunsa. Wa yaqulu sallallahu alaihi wa sallam, kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku ba zai cika ba ya zamo mai cikakken imani, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, har sai ya zamo yana so wa kansa, wa ɗan uwansa abin da ke so wa kansa. Wannan hadisi ne mai girma wanda yake tabbatar da zaman lafiya da aminci tsakanin al'umma. Yau da a ce musulmai za su yi aiki da wannan hadisin, da za mu yi aiki da wannan hadisin, da mun zauna lafiya. Ɓarawo ba zai je sata ba don baya so a masa, bai so a taɓa kayansa. Abinda ba ka so wa kanka kar ka yi ma wani, ba ka so a zage ka kar ka zagi wani, ba ka so a cutar da kai kar ka cutar, ba ka so a gaya ma bakar magana kar ka gaya ma wani, ba ka so a ma sata, da ɓarawo ba zai sata ba, ɗan fashi ba zai fashi ba, mai kisa ba zai kisa ba, domin duk wanda zai kisa nan bai so a kashe shi. To kai ya za ka kashe wani? Ba ka so a taɓa naka, ya za ka taɓa kayan wani? Saboda haka hadisi ne wanda yake mai faɗi, da za mu fahimce shi da kyau, mu ɗabbaƙa shi, mu yi aiki da shi, da mun zauna lafiya, da mun samu aminci a rayuwa. To amma sai ya zamo dukkan irin waɗannan aka yi watsi da su.
Musulunci saboda rufe duk wata ƙofa na zalunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga dasa irin waɗannan hadisai, maganganu nasa gare mu domin mu kiyaye. Saboda haka, fa'aina nahnu ya ibadallah min hazihil ahadis? Wai ina muke ne game da irin waɗannan hadisai? Kuma mun san su, yaranmu ƙanana 'yan islamiyya sun haddace su, muna ji. To amma sai a gafala, cuta ta yi yawa, zalunci ya yi yawa. Wa aina nahnu min hazihi tawjihat? Wannan taujihi da wayannan hadisai suke mana, ina muke da su? Fa aina sala wa aina islam? Ina sallan da muke, ina musuluncinmu, wanda ita kanta sallah tana hana alfasha da munkari. Inna salata tanha anil fashai wal munkar. Wa aina al-khawf min Allah al-wahid ad-dayyan? Ina tsoron Allah, ina tsoron Allah mu yake, wanda yake makaɗaici mai hisabi wa bayi? Saboda haka lalle mu yi ƙoƙari mu riƙa kiyaye abin da muka sani, mu riƙa kiyaye abin da ake tunasar da mu, ake mana wa'azi da shi. Hadisi daga Jabir, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku guji zalunci, ku guji cuta, ku guji cutar da bayin Allah da dukkan wani nau'in zalunci. Fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama, domin zalunci ƙarami da babba duhu ne a ranar tashin kiyama, duhu ne a kabari. Wattaqu shuha, kuma ya ce ku ji tsoron rowa, ku kiyayi rowa, ku guje wa rowa. Duk wanda Allah ya bashi dukiya, yayi abin da ya kamata da dukiyar, yayi abin da Allah yake so, yayi ashukur, yayi godiya, ya amfanar da bayin Allah da ita. Fa inna shuha ahlaka man kana qablakum. Annabi ya ce baƙar rowa ita ce wacce ta halakar da waɗanda suka gabace ku. Hamalahum ala an safaku dima'ahum. Baƙar rowa ita ce ta ɗauke su suka dinga zub da jininsu. Wastahallu maharimahum, suka halatta ababen da aka haramta musu. Imam Muslim ya rawaito. Walizalika aidan yaqulu alaihi salatu wassalam musiyan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yana mai wasiya ga al'ummarsa, kamar yanzu ya zo cikin hadisi ingantacce, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wasiya ga wannan al'umma, yana cewa: man kanat lahu mazlamatun li akhi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinar wala dirham. In kana lahu amalun salih ukhiza minhu biqadri mazlamati, wa in lam yakul lahu hasanat ukhiza min sayyiati sahibi fahumila alayhi, wal iyazu billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wasiya, yana cewa: man kanat lahu mazlama, duk wanda yake da kayan zalunci, wani abu na cuta na zalunci, Na ɗan uwansa a wajensa, min irdihi, wanda ya shafi mutuncin ɗan uwansa ne da ya ci, aw shay'in, ko kuma wani abu ne na haƙƙi nasa na dukiya, ko wani abu dai ko ma menene ya shafi mutuncinsa ne ko dukiyarsa, to falyatahallalhu minhu al-yawm, ya ce ya warware shi tun a yau. Annabi yana gargaɗi da wasiya, duk wanda ya san akwai wani abu na zalunci, na cuta na ɗan uwansa da yake kansa, to yayi maza ya warware bayan ya tuba ga Allah na aikata zalunci da yayi bayan Allah ya haramta, ya nemi gafaran Allah, to sauran haƙƙin wanda ya zalunta kuma Allah ba zai yafe ba sai ya nemi warwarewa. Annabi ya ce ya warware tun a yau, tun kafin a je lahira. Qabla Allah ya kuna dinar wala dirham, tun kafin lokacin da zai zamo ba dinare ba dirhami, ba naira ba dala, domin a lahira ba maganan dala ko naira, aikinka ne kawai. In kana da shi to a ɗauka a biya bashi ga waɗanda ka zalunta, in babu a ɗebo nasu a jibga ma. Amma maganan dala, naira, mulki duk babu wannan. Kowa zai tashi ne tsirara, baka da komai sai aikinka. To Annabi ya ce mutum ya warware tun daga yau, in kana lahu amalun salih, domin a wannan rana ba maganan naira. Idan mutum yana da aiki ne na ƙwarai wanda ya yi mai kyau, Allah ya yarda da shi ya karɓa, to ukiza minhu, wannan aikin da kake neman tsira da shi din shine za a ɗauka a ranar da ka fi buƙatuwa zuwa ga wannan aikin domin ka samu tsira. A irin daidai wannan lokacin za a ɗauki wannan. Bi kadri mazlamati, gwargwadon abin zaluncin da kai na kai wa ɗan uwanka. Wa in lam yakul lahu hasanat, Allah ya sauke, idan kuma mutum bayi da kyawawan ayyukan fa, wannan fa in kana ma da aikin kenan. To idan babu aikin fa, ko kuma aikin zalunci da mutum yayi ta yi, cuta da yayi ta yi wa bayin Allah ya cinye wannan, yaya za a yi? Ukhiza min sayyi'atihi sayyi'ati sahibi. To yanzu sai a koma a ɗebo laifin wanda ka cuta. Yanzu kai baka da kyakkyawan aiki da za a baki ya nauyaya masa mizani ya samu tsira, to sai a ɗau dubo laifi kayan da yake kansa na zunubai, sai a rage masa gwargwadon zaluntarsa da kai, sai a jibga ma. Fahumila alai, Annabi ya ce sai a ɗora shi a kansa. Ƙarshe a wata ruwayan ya ce sai a tura shi wuta, wal iyazu billah. Allah ya mana tsari. Saboda haka ko don wannan mu dinga tuna irin wannan ya ishi ai a ce mu nisanci zalunci, mu nisanci cuta. Sabanin yanzu yanda mutane suke rayuwa, mutum bai damu ba, shi dai in bukatarsa za ta biya to shi kenan, kome zai yi in dai bukatarsa za ta biya, ko zai samu kuɗi ta hanyar zalunci ne, ba ruwansa, in dai zai samu bukatarsa ko ma me. To wannan hatsari ne mai girma, hatsari ne mai girma ga duk wanda ya imani da Allah da ranan ƙarshe. In dai mutum ya yarda kiyaman nan gaskiya ne, za ta zo, za ta zo, ya yadda ne cewa tabbas akwai ranan da yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, da mutane za su tsaya gaban Ubangijin halitta a yi musu hisabi, to ya kamata mutum ya faɗa wa kansa, mu tuba mu daina zalunci, Mu tuba mu daina cuta, kuma cutan nan tana da fiskoki daban-daban daban, an san su, kowa ya shi ya san irin abin da yake. Mu yi ƙoƙari mu tuba, mu nemi gafaran Allah, hakkokin ‘yan uwanmu kuma da yake wajenmu mu mayar, Ubangiji zai gafata mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune tare da sahabbansa, sai yake cewa da sahabbai, atadaruna manil muflis? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin ko kun san wane ne fallashashe muflis? Kalu al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Sahabbai suka ce mu al-muflis, fallashashe a cikinmu da muka sani, shine wanda bayi da dirhami, bayi da wani abin jin daɗi, bayi da sisi, matsiyaci, bayi da komai, talaka ne, bayi da kwabo, bayi da wani abin jin daɗi, wannan shine muflis. Fakala, sai ya ce musu, to al-muflisu min ummati man ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai fallashashe kan a cikin al'ummata ai shine wanda zai zo shi ranan tashin kiyama, zai zo da sallah mai kyau da aka karɓa da ya samu lada, wasiyamin, ga azumi, ya samu lada na azumi, wa zakat, ga zakka, ya samu lada na zakka. Amma matsalar wa ya'ati kad shatama haza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo kuma ya zagi wannan, wa ƙazafa haza, ya yi ma wannan ƙazafi. Kun ga matsalar zagi. Annabi sallallahu alaihi wasallam daman ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, fada da shi kuma kafirci ne. To za a zo gashi ya zo da ibadan da ayyukan lada, amma ya zo shi ya zagi wannan, wa ƙazafa haza, ya yi ƙazafi ma wannan, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wannan ta fiskan zalunci ko wayo ko dabara ko ciwaciwa ko cuta, duk dai ta yanda ya ci dukiyar ba da daɗin ransa ba, ba da sansa ba, to za ta tashi, za ta tashi. Wasafaka haza, zai zo ya zub da jinin wannan, wadaraba haza, ya bugi wannan. Duka mutane suna ganin kaman abun ya tafi, akwai kes a gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi wannan da ya zo da sallah da azumi da zakkan nan, tun daga rikici a kansa, ababen da ya aikata, ya zalunci wani, ya daki wani, ya zagi wani, ya zub da jinin wani, ya yi wa wani kaza, to wa'annan ayyukan, Annabi ya ce fayu'uta haza min hasanati. Wannan da ya zalunta ya daka, sai a ɗauka a bashi daga cikin kyawawan ayyukansa. Wannan da ya zaga, wannan da ya gulmansa, wannan da ya cutar, haka ayyukan za a dinga raba wa mutane. A ba ma wannan, wa haza min hasanatihi, wannan ma a bashi daga cikin kyawawan ayyukansa. Haka za a dinga rabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'in faniyat hasanatu, idan wayannan kyawawan ayyuka nasa Na salloli da azumi da zakka da sauransu suka ƙare, ƙabla an yugda ma alai, tun gabanin a gama hukuncin abin da ke kansa na zalunci, ga shi kyawawan ayyukan sun ƙare, ga kuma mutanen da ya cuta ba su ƙare ba. To sai a koma ukiza min khatayahu, sai a fara ɗauko zunubansu. Duk wanda ya cuta sai a ce to gwargwadon zaluntanka da ya cutanka da yi, yanzu bayi da abin da za a biya ka da shi, to za a rage ma kaya daga cikin zunubanka, za a ɗebi gwargwadon cutan da ya ma sai a jibga masa. Faturihat alai, sai a jefa a kansa, sai ya kasance shi ba kyawawan ayyuka sai laifuka, zunubai. Kun ga a nan zalunci bai rana ba. Sun maturi hafin nar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshe sai a jefa shi wuta. Saboda haka mu guji zalunci. Zalunci duhu ne ranar tashin kiyama. Kai azzalimi, ka kiyayi zalunci, ka bar ganin ka ci kayan zalunci, ka yi cuta, ka yi aikata abin da ka aikata ta fiskan zalunci, ka ɗauka shi kenan ba kome. To mutum ya jiƙa wa kansa aiki ne. In ba gafara Allah yi wa mutum ba kuma mutum ya tuba, to akwai matsala. Saboda haka wasiyar da Annabi yake mana tun farko shine yake cewa man kanat lahu mazlamatun li akhi, duk wanda ya san yana da wani abun zalunci na ɗan uwansa a wajensa, to yayi maza ya mayar, ya warware tun a yau kafin a je ranan da ba dirhami ba dinare, ba dinare ba dirhami. Allah kiyaye mu. Hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, bayan wannan hadisi da muka karanta wanda al-Imam Muslim ya fitar, Abu Huraira yake cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, latu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Annabi sai da ya rantsa ce lallai sai kun mai da hakkoki ga masu ita ranar tashin kiyama. Duk wanda ya ci hakkin wani, to kar ya ɗauka ta sha ta tafi kenan, a'a, dole sai ka mai ranar tashin kiyama. In kana da kyawawan aiki a ɗiba, in baka da shi a ɗebo na wancan a jibgama, amma sai an mai da hakkin nan. Hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna. Annabi ya ce har akuya wacce take mara ƙaho sai an mata sakayya akan akuyar da take da ƙaho ta zalunce ta. To dabba ma kenan bai tsira ba, ballantana kai har dabbobi. Idan wani dabba ya zalunci wani dabba, to za a yi sakayya. To ina ga mutane, ka zalunci ɗan uwanka, kuma ko dabba ka zalunta akwai hakki. Ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna wata akan kuliya kyanwa ta zalunta, ta tsare kyanwan, bata batta ta ci abinci ba, bata batta ta yi farauta ta kama kwari ba, har ta mutu ta tsare ta. A sanadiyar wannan aka ce za ta shiga wuta. Kyanwa dabba, to ina kuma ga mutum ka zalunce shi, ka ci hakkinsa. Saboda haka ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu gyara mu'amalarmu tsakaninmu. Mazaje su gyara mu'amalansu tsakaninsu da matansu, matan aure su gyara tsakaninsu mu'amalansu da mazajensu.
‘Ya'ya su gyara alaƙan da ke tsakaninsu da iyayensu, iyaye ma su yi adalci su gyara alaƙar da ke tsakaninsu da ‘ya'yayensu. Abokai, ‘yan uwa, maƙwabta, kowa ya yi ƙoƙari ya gyara mu'amalar da ke tsakaninsa da ɗan uwansa. Masu sana'a su gyara mu'amalarsu da mutane da suke mu'amala da su. Kowa ya nisanci zalunci, ya guje wa zalunci, kamar yadda muka ji Ubangiji ya haramta wa kansa kuma ya sanya shi abu haramtacce a tsakaninmu, kuma ya ce kar mu kuskura mu yi zalunci a tsakaninmu. To mu kiyaye zalunci, duhu ne ranar tashin kiyama. Hatta kamar yadda muka ji tsakanin dabba da dabba za a yi sakayya. Imamu Muslim ya rawaito. Hamanallahu minaz zulmi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga dukkan wani abu na zalunci, na cuta. Wal ya'lamul ibad anna al huquq la tadi' inda Allah jalla wa ala. Lalle lalle bayi su sani, mutane ku sani, ‘yan uwa ku sani, hakkoki a wajen Allah fa ba sa tozarta. Ba yanda za ka ci hakkin wani, ka take hakkin wani ya tafi a banza a wajen Allah, bai yiwuwa. Idan an saba cuwa-cuwa a duniya, to a lahira babu. Ba yanda wani zai take hakkin wani ya cuci wani ya wanye lafiya, a ce ya tafi a banza, bai yiwuwa. Fa'iza kana haza huwa halul haiwanat, in har kamar yadda muka ga halin dabbobi ma, wacce ta zalunci wata za a yi musu sakayya, to fa kaifa bi zawil albabi wal uqul? Dabbobi, yaya kuma masu hankula? Min alwadi wa sharif, na ƙarami da babba, babba ya take ƙarami ya zalunci babba, a ƙarami ya babba ya zalunci ƙarami, mai ƙarfi ya zalunci mai rauni. Fa hal yatruku Allahu haqqal ibad? Shin kuna ganin Allah zai bar hakkin bayi ya tafi haka kawai? Wannan abu ne ba zai yi ba. La yazunnanna ahadun anna zulmahu lil ibad. Kada wani ya taba zaton cewa zalunci da yake aikatawa ga bayin Allah, ya bugi wannan, ya zagi wannan, ya cuci wannan, ya yaudari wannan, ya yi gulman wannan, ya cutar da wannan, duka zai tafi a banza. Ba zai tafi a banza ba. Duk wani abin da kai na cutar da wani, izgili ne ko menene, duk wani abin da zaka cutar da ɗan uwanka ba tare da haƙƙi ba, mu kiyaye shi. La yazunnanna ahadun anna shay'an min az-zulmi sayudi'u wa yasab. Kalla wa inna az-zulma zulumatun yawmal qiyama. Lalle zalunci duhu ne ranar tashin kiyama. Saboda haka mu nisanci zalunci, mu ji tsoron tsayuwa a gaban Ubangiji. Wani malami yana cewa, la tazlamanna iza ma kunta muqtadira, fazzulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabi'un yad'u alayka wa aynu llahi lan tanami. Yana cewa la tazlamanna iza ma kunta muqtadira, duk yanda ka samu dama na kai cuta, duk yanda ka samu dama da iko na zalunci, kar ka kuskura kai.
Fal zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Yace kaga zalunci ƙarshensa baya kyau, yakan dawo nadama ga wanda yayi. Yace tanamu ainak, zaka je ka yi zalunci, ka yi cuta, kana bacci. Wal mazlumu muntabihu, amma wanda aka zalunta idansa biyu yana ta roƙon Allah. Kuma mun sani addu'an wanda aka zalunta karɓaɓɓe ne, bayi da shamaki tsakaninsa da Allah. Addu'an wanda aka zalunta ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. Allah yana karɓan addu'an wanda aka zalunta. Saboda haka mu nisanci zalunci. Da yawa wasu cututtukan da suke addaban mutane, ka ga mutum ya kamu da wata cuta, an yi magani an rasa kan abun, ko ya shiga wani yanayi mai muni, la'alla zalunci da ya ja masa wannan bai sani ba. Ka taɓa wani, ka zalunce shi, ya yi mummunan addu'a a kanka, ka je ka gamu da wata musiba wanda za ta ɓata ma rayuwa, in baka gane ka tuba ba kuma har a mutu, har ka mutu, sannan kuma ka je lahira ka tarar da babban Allah ya sauke. Da haka ya ce kar ka kuskura ka yadda in ka samu daman yin zalunci kai. Yad'u alaika wa ainullahi lan tanam. Wanda ka zalunta zai je yana ta addu'a, yana roƙon Allah a kanka, idon Allah kuma ba ta bacci. Allah shi la ta'khuzuhu sinatu wala nawm, bai bacci bai gyangyaɗi. Saboda haka mu kiyaye zalunci. Duk wani abin da zaka cutar da wani ka kiyaye, ka kiyaye abin da zaka yi ka cutar da wani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ku nisanci wuraren la'ana, mala'anta, irin su bayan gida akan hanya, wurin hutawan mutane, ko yanda masu ɓata toilet nan bayan gida mutum zai je biyan bukatansa, kaga ya zo ya samu bayan gida an wanke an gyara, ga inda ya kamata ya yi sai ya yi ba a wajen ba, ta yadda in wani zai zo zai cutu zai ce kai Allah tsina wanda ya yi wannan. To wannan addu'an yana tasiri. Kai kayi ka tafi baka ɗauka kayi komai ba, amma sanadiyar wannan wani ya zo ya gani ya cutu, ya ce Allah tsine, sai ya bi ka. Daidai da bayan gida wannan na masallatai, na kasuwa, na makarantu, har jami'o'i, sai ga ba tsari. Za a gyara, wani ya zo shi kaɗansa ya ɓata, bai tunanin zai cutar da wani. To duk wani abu na zalunci ƙarami da babba mu kiyaye mu nisanta. Ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Ibn Abbas yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam lamma ba'sa Mu'az ibn Jabal, lokacin da ya aika ya tada a Mu'az ibn Jabal zuwa Yaman, ya masa wasiya da wani wasiya wanda yake mai kaiwa iyaka. Wa kana min baini hadhihi alwasaya, ya kasance daga cikin ababen da ya masa wasiya akai, an ƙala lahu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Mu'az, ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya kai Mu'az, ya kai Mu'az, ka guji, ka kiyaye addu'an duk wanda aka zalunta, domin shi addu'an wanda aka zalunta, as-sadiqul masduq, annabi mai gaskiya abun gaskatawa yake cewa laisa bainaha wa bainallahi hijab, Ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. Allah yana karɓan addu'an wanda aka zalunta. Ko kafiri arne ka zalunta, in yayi roƙi Allah zai karɓa, in dai ka zalunce shi. Saboda haka da'awatul mazlum turfa'u ila Allah jalla wa ala. Addu'an wanda aka zalunta ana ɗaga ta zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wala yahjubuha hajib, babu wani shamaki da ke tsare ta. Dan haka ya zo cikin Bukhari da Muslim cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha la yumli lizalim hatta iza akhazahu lam yuflithu. Lalle Allah yana sararawa azzalimi, yana jinkirtawa azzalimi ya masa talala. Kaga mutum yana cuta, amma ka gan shi ba komai, lafiya kalau, komai suna garawa daidai. Ya cuci wannan, ya zalunci wannan, yana cuta, yana zalunci, amma sai Allah ya masa talala. Allah yana wannan la yumli lizalim, yakan yi talala ya sarara wa azzalimi hatta iza akhazahu lam yuflitu, har in ya kama shi kuma to bai subucewa. Daka sai Annabi ya karanta wannan aya: wa kadhalika akhazu rabbik iza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhzahu alimun shadid. Allah ya ce haka nan kamun Ubangijinka yake idan ya kama alƙarya tana azzalima, to takan shiga uku. Lalle kamunsa mai raɗaɗi ne, mai tsanani. Saboda haka mu kiyayi zalunci, mu tuba, mu gyara ayyukanmu, sai Allah ya ji kanmu. Wa qad yaktaru zalimul mujrim, wani lokaci kuma mujrimin azzalimi yakan iya yaudaruwa, ya rudu da haƙurin Allah. Ganin Allah halim yana haƙuri, sai wannan ya ruɗi azzalimi. Ya cuci wannan ya ga ba kome, ya cuci wannan ya yi Allah ya isa ya yi kome, ya ga ba abin da ya same shi. Sai wannan sai yake yaudaran wasu. Don haka bai damuwa an ce masa Allah isa, kayan Allah isa zai ci, abin zalunci ba ruwansa, saboda yana ganin yayi ya wanye ba kome. To wannan yakan yaudarar da wasu, yakan ruɗu wasu. Karka ruɗu da wannan. Fayatamada fi zulmil ibad, hakan yakan sa wani ya ci gaba da zaluntan bayi. Wa nasiya hazal miskin anna Allah yumhiluhu istidrajan. Wannan miskinin abun tausayi ya mance da cewa Allah yana sarara masa ne, talala yake masa. Duk daren daɗewa akwai ran da za a zo a gama da shi. Ainal jababira, ainal akasira, ina miyagun shugabanni suke na da, masu kama karya yau ina suke? Ainal ƙayasira, ina ƙaisarori suke? Ainal fara'ina, ina fir'aunoni, manya-manyan miyagun shugabanni fara'ina da aka yi a baya, yau ina suke? Ina fir'auna yau? Duk sun wuce. Sauran azzalimai da suka shahara da zalunci yau ina suke? Zaluncin da suka yi me ya tsinana musu? Wani ya fi shekara 1000 da gama zaluncinsa ya mutu, amma har yanzu yana ɗanɗana azabar abin da ya yi. Ba a zo lahiran ba ma tukun, kiyama ba ta tsaya ba, ballantana a shiga babban azaba. Ana tashin azaban barzahu ne. Aina tabi'una lahum fil gayyi waz zulmi, Ina waɗanda suka bi su wajen zalunci? Ina su Hamana da Ƙaruna da sauransu? Duka yau ba sa nan, sun tafi. Saboda haka duk mai zalunci ya nutsu, ya daina, ya ji tsoron Allah.
ولا يحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, azzalimi kada ya taɓa tsammanin Allah yana rafkane ne game da abin da azzalimai suke yi. A jinkirta musu yake ga wannan rana da take zuwa, kuma za ta zo. Kuma shi zalunci, abun zalunci bala'i ne. Ga hadisin Abdullahi dan Amru bin As, Allah ya kara musu yadda. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana ala saqlin nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun yuqalu lahu Kirkira. Akwai wani mutum daga cikin waɗanda suke cikin jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fita yaƙi da su, ana kiransa Kirkira. Shikenan Kirkira sai ya mutu. Sai aka ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana wuta. Sahabbai suka tafi, abun ya ba su mamaki, ya za a ce yana wuta bayan da shi aka fita? To da suka je bayan gashi kuma a wajen yaƙi aka kashe shi, wajen jihadi, kamata a ce ya yi shahada, aka ce kuma yana wuta. Su suna tsammanin ya yi shahada. ‘Yan ganima ne kafin a raba ya ɗauka, a kan wannan aka ce yana wuta. Wal iyazu billah.
وما كان لنبي أن ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Allah maɗaukakin sarki.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce bai dace ga wani annabi ba ya yi gululi, kuma duk wanda ya yi gululi ya saci kayan gwamnati, to zai zo da shi ranar tashin kiyama komin ƙanƙantansa, don zalunci ne. Allah ya sauke. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya nisanta mu ga dukkan wani abu na zalunci, ya tsare mu ga dukkan wani abu na zalunci. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanmu, ya gafarta mana abin da muka yi. Allah ya nisanta mu daga cikin azzalimai, ya kuma ba mu taƙawa da za mu guje ma dukkan wani abu na zalunci. Ina ba da shawara kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya, duk wanda ya san da abun zalunci a wajensa ya yi ƙoƙari ya mayar, in na haƙƙi ne mai yiwu ya mayar, na neman tuba ya nemi tuba ga wanda ya cuta. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ya ji kanmu, ya mana rahama, ya sa kuma aljannar firdausi ita ce makomanmu. Da wannan za mu tsaya. Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka faɗa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.